Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan gabatar. Majalisar Dattawan ƙasar nan ta zartar da wani ƙuduri da zai tabbatar da hukuncin ɗauri aƙalla na shekaru 15 ga masu biyan kuɗin fansa domin kuɓutar da wani da aka sace musu. Ƙudurin dokar ya kuma amince da hukuncin kisa ko ɗaurin rai da rai a gidan yari ga duk wanda aka samu da laifin satar mutanen. Ƙudurin, wanda gyaran fuska ne ga dokar yaƙi da ta'addanci, ya ƙunshi ɗaurin rai da rai ga masu satar mutane da kotu ta kama da laifi, kuma matuƙar satar ta kai ga mutuwar mutum, masu laifin za su fuskanci hukuncin kisa. Bangaren da ke cike da kace nace a ƙudurin dokar dai shine wanda ya nemi ɗaure duk wani mutumin da ya biya kuɗin fansa ga masu satar mutane. Hukumomi sun yi amannar cewa biyan kuɗin fansa na rura wutar sace mutane a Najeriya, kamar yadda su ma 'yan majalisar dattawan suka yi imani da hakan. 'Yan majalisar dattawan sun ce idan aka zartar da ƙudurin, zai tsame Najeriya daga cikin ƙasashen da ake rura wutar aikata laifuffuka wajen biyan kuɗi. To a nan ma, ɗaya daga cikin fasinjoji da 'yan fashin daji suka sace daga jirgin ƙasan da ya tashi daga Abuja zuwa Kaduna a ranar 28 ga watan Maris ɗin da ya gabata ta haihu a hannun masu garkuwa da ita. Tashar talabijin ta Arise TV, wacce ta wallafa wannan labarin, ta kuma ce wani ɗan uwar matar ne ya sanar da su hakan. Ɗan uwar matar ya sanar da cewa an kai wani likita wurin da ake riƙe da ita wanda ya taimaka mata wajen haihuwa. Matar na da tsohon ciki wanda ya kai watanni 8 a yayin da aka sace ta da sauran gwamman fasinjoji, kuma ta haihu ne bayan da 'yan ta'addar suka gayyaci likitoci su karɓi haihuwar. Sai dai ba mu san halin da abin da ta haifa yake ciki ba, a cewar ɗan uwan matar. A farkon wannan makon ne dai masu garkuwa da mutanen suka wallafa hotunan fasinjoji da kawo yanzu suka shafe wata guda cir a hannunsu. To nan kuma, gwamnatin jihar Zamfara ta sanar da sauke manyan sarakunan jihar guda biyu da magajin gari guda saboda samun su da hannu wajen ayyukan ta'addanci da suka addabe ta. Sanarwar da gwamnan jihar Bello Matawalle ya gabatar ta ce an sauke sarkin Zurmi Atiku Abubakar da na ɗansa da Hussaini Umar saboda yaɗa rahotannin, wato yadda rahotannin binciken da aka yi suka tabbatar da laifi a kansu. Sanarwar da ke ɗauke da sa hannun Zailani Baffa, mai magana da yawun gwamnan, wato mai magana da yawun gwamnan, ta ce an kuma sauke Suleiman Ibrahim Ɗanyabi a matsayin magajin garin birnin Tsaba. Sanarwar ta ce an ɗauki wannan mataki ne na sauke sarakunan bayan taron majalisar zartaswa wanda muƙaddashin gwamnan jihar Hassan Nasiha ya jagoranta, wanda ya amince da shawarwarin wani kwamitin bincike da ya gano hannun waɗannan sarakuna cikin matsalar tsaron da ta addabi jihar. Kafin dai wannan lokaci an dakatar da waɗannan sarakuna daga aiki saboda zargin da ake musu. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Ibrahim Dosara ya yi ƙarin haske akan hakan.
Majalisar Zartarwa ta jihar Zamfara ta zauna inda ta yi nazari game da ɗaukar shawara tare kuma da yanke hukunci a kan rahoton kwamiti na musamman wadda ta naɗa domin ya ba ta shawara a kan rahoton da waɗansu kwamitoci guda biyu da aka naɗa a wato watannin June da July domin su duba zarge-zargen da ake ma wasu sarakuna dangane da wato sa kansu a cikin harkar ta'addanci a jihar Zamfara. Idan za ku iya tunawa, kimanin kwanaki 3 gwamnati ta karɓi rahoton waɗannan kwamitoci da aka naɗa domin su duba tare kuma da tantance ko cewar waɗannan sarakuna da ake zargi suna da hannu akan abin da ake zargin su ko kuma a'a. Bayan da gwamnati ta karɓi wannan rahoto domin tabbatar da adalci, ta sake naɗa kwamiti na tantance rahoton da waɗannan kwamitoci suka yi dangane da waɗannan zarge-zarge da aka yi. Wannan kwamiti wanda a turanci ake kira white paper sun zauna sun yi nazarin wannan rahoto na kwamitocin nan guda biyu waɗanda aka kafa don su binciki zargin da ake ma Emiyan Zurmi Alhaji Atiku Abubakar da kuma Emiyan Ɗan Sadau Alhaji Hussaini Umar da kuma wato uban ƙasar birnin Tsaba Alhaji Suleiman Ibrahim Yaɓe. Ɗan Yaɓe, sorry. A wannan kwamiti na white paper ya gabatar da rahotonsa ga gwamnati, wanda kuma a kan shi ne wannan majalisar zartaswa ta yi zama a yau, inda kuma ta yi nazari tare kuma da amincewa da shawarwarin da kwamitin ya bayar.
Nan ma uwar gidan shugaban ƙasa Hajiya Aisha Buhari ta wallafa wani saƙo a shafinta na Facebook, inda a ciki take yi wa al'ummar jihar Zamfara addu'ar zaman lafiya. Aisha Buhari ta wallafa saƙon ne da misalin ƙarfe 12:09 na daren ranar Laraba, inda ta roƙi Allah da ya samar wa mutanen jihar har da sauran al'ummar ƙasar nan mafita daga matsalar tsaron da ta addabe su, musamman ma a lokacin da musulmi ke raya dare domin neman falalar Lailatul Qadari. Allah ya fitar da mu da mutanen jihar Zamfara daga cikin wannan hali albarkacin daren Lailatul Qadari, amin, a cewar uwar gidan shugaban ƙasa. Baya ga saƙon, uwar gidan shugaban ƙasar ta kuma wallafa wani saƙo na sauti mai tsawon mintuna 3 da daƙiƙoƙi 53, wanda a ciki ana iya jin wani mutum da bai faɗi sunansa ba yana sanar da wani mutumin da ya kira da Alhaji Abdulrahman labarin wani kamun da 'yan sa kai suka yi wa wasu ɓarayin daji a yankin Tsahe da Mada na jihar ta Zamfara. A farkon sautin ana iya jin muryar wata mata da ke cewa, "Gashi ku ji me yake faɗa," sai dai ba mu san ko muryar ta uwar gidan shugaba Buharin ba ce. Rahotanni daga yankin arewa maso gabashin ƙasar nan na cewa wani soja ya kashe kansa bayan da aka kama shi a bisa zargin aiki tare da mayaka masu ikirarin jihadi na ƙungiyar ISWAP. Wakilin kafar yada labarai ta BBC ya ce wata majiya mai kusanci da rundunar sojin Najeriya ta sanar da shi cewa lallai sojan na da hannu a wasu hare-hare da aka kai kan wasu al'ummomin jihar Yobe a cikin makonnin da suka gabata. Manyan hafsoshin sojin ƙasar nan sun fara sa idanu a kan sojan ne bayan da aka kai wasu hare-hare guda biyu a garuruwan Gaidam da Gashuwa na jihar ta Yobe, kuma daga nan suka fara bibiyar wuraren da yake zuwa a cikin sirri. An kuma kama shi a yayin da yake ƙoƙarin tserewa bayan da ya gane cewa dubinsa ta cika. Sai dai sojan, wanda ƙwararre ne wajen sarrafa makamai, ya ƙwace wata bindiga a hannun ɗaya daga cikin sojojin da ke rakiyarsa kuma ya kashe kansa, duk da cewa an saka masa ankwa a hannunsa. A makon jiya wasu waɗanda ake zargi mayaƙan ISWAP ne suka kai wani hari kuma suka kashe akalla mutane 10, ciki har da mata. Wannan hari ya biyo bayan wani harin na daban da aka dasa wani bam wanda ya halaka mutane shida baya ga raunata wasu mutum 19 a jihar Taraba, harin da ƙungiyar ta ISWAP ta ɗauki alhakin kai shi. Yanzu kuma sai fagen siyasa, inda jam'iyyar APC ke binciken yadda naira miliyan 42 har da 200,000, wato miliyan 44 da 200,000 suka yi batan dabo a ranar Laraba a sakatariyar jam'iyyar da ke birnin Abuja. Batan kuɗin ya janyo dakatar da sayar da fom ɗin 'yan takara, musamman ma 'yan takarar da ke son tsayawa takarar mukaman 'yan majalisar wakilai da na dattawa. Jam'iyyar ta kafa wasu rumfuna domin sayar da fom ɗin ga masu son tsayawa takara. Sai dai da misalin ƙarfe 4 da mintuna 15 jam'iyyar ta cire rumfunar kuma ta umarci ma'aikatanta da su ci gaba da sayar da fom ɗin a cibiyar gudanar da tarurruka ta International Conference Center da ke Abuja. Jaridar Daily Post ta ce wannan matakin ya biyo bayan ɓacewar dalar Amurka 75,000 ne, wanda ya yi daidai da naira Najeriya miliyan 44 da 200,000. Wani ma'aikacin jam'iyyar da ya nemi a sakaye sunansa ya ce an cire rumfunan ne bayan da aka gane kuɗaɗen sun yi ɓatan dabo. Ma'aikacin ya ce, "Mun ji cewa wani mutum da ya zo sakatariyar jam'iyyar, sai dai saboda yawan jama'a bai iya shiga cikin ginin ba da motarsa, amma a yayin da yake ƙoƙarin shiga cikin ginin mun ji wai wani ambulan da yake ɗauke da ita wanda yake ɗauke da shi wanda dala 75,000 ke ciki ta faɗi." To a nan ma 'yan Najeriya na ci gaba da cece kuce a kan batutuwan da suka shafi yajin aikin ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU.
Sayan fam ɗin da wato fam ɗin takara da shugaban ƙasa, wato takarar shugaban ƙasa da rahotanni suka ce ƙaramin ministan ilimin ƙasar nan Honorable Chukwuemeka Nwajiuba ya yi a jam'iyyar APC ya fi jan hankali a yayin da har yanzu gwamnatin tarayya bata sasanta da ƙungiyar malaman jami'o'in ta ASUU ba. Tun bayan ƙayyade farashin fam na takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC akan naira miliyan 100, batun ke ci gaba da jan hankali a ƙasar nan. Wata ƙungiya da ake kira da Project Nigeria Group PNG ita ce ta ce ta saya wa ƙaramin ministan na ilimi fam na takarar shugaban ƙasa, amma 'yan Najeriya hankalinsu ya fi karkata ga ministan. Wannan kuma na zuwa ne bayan da aka kasa samun fahimtar juna tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyar ta ASUU. 'Yan Najeriya kuma na tattaunawa akan sanarwar da jami'ar jihar Kaduna KASU ta fitar akan ranar komawa karatu, wanda ke nuna bijirewa yajin aikin ƙungiyar malaman jami'o'in ta ASUU da ta shafe fiye da watanni 2 tana yi. To da yake wannan batu na ilimi ne, har yanzu muna kan batun, inda sakamakon damuwa da karuwar yawan yara mata da ke samun matsala wajen shiga makarantun gaba da firamare a Najeriya, haɗin gwiwar hukumar ilimin bai ɗaya UBEC takwarorinta na jihohi SUBEB da asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF suka shirya tarurruka a shiyoyin ƙasar nan daban-daban domin ganawa da yaran da suka samu matsala a karatuttukansu. A nasa jawabin, babban sakatare a hukumar ilimin bai ɗaya ta tarayya Hamid Boboyi ya ce babban aikinsu dai shine ƙarfafa gwiwar gwamnatocin ƙananan hukumomi da na jihohi wajen ɗaukar nauyin karatun makarantun firamare da na gaba da su. Shi ma a nasa jawabin, jami'in kula da harkokin ilimi na asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniyar UNICEF Mr. Michael Banda ya ce jin ta bakin yaran da suka bar karatu saboda wasu dalilai zai taimaka wajen fayyace nau'in matsalolin da ke addabar ilimin 'ya'ya mata domin a magance su. Wasu daga cikin 'yan matan da suka gamu da cikas a sha'anin karatunsu sun yi ƙarin haske game da irin matsalolin da suka fuskanta a yayin taron.
Na taso ina ƙarama, ina makarantar primary school. Mahaifina ya rasu ina da shekara 7. Mamana ta ci gaba da ɗaukan nauyina har na ƙarasa makarantar firamare. Bayan na gama makarantar firamare, sai mamana ba ta da kuɗin da za ta bani in ci gaba da makarantar secondary school. Ta ce mini in yi haƙuri, ranar da ta samu kuɗi za ta sa ni. Dan abin yana damunta, ni ma yana damuna. Na nuna mata ina son makaranta sosai a rayuwana, sai ta ce to ba matsala, in yi haƙuri, duk ranar da ta samu kuɗi za ta bani. Ina nan haka sai na abin ga, ni ce to ni mi zan yi? Sai na yi shekara 2 dai zaune, ban samu na wuce makarantar secondary ba. Sauran abokanina sun wuce. Sannan kuma ni ina son makaranta ga rayuwata. Sai ni ce bari in yi, sai ni shawara ga rayuwata, mi addaidai in yi, gani ban iya wata sana'a ba. Sai ina nan ina shawara, bayan na yi shekara 2 sai wani samu wani wanda ya aza gini ya ce zai yi nemi wanda zai rinƙa ɗebo mishi ruwa. Ina nan sai ni ce to ni na ga na yi shawarar na iya aikin bai buwaye ni ba. Sai ni ce zan iya yi mishi ɗiban ruwa yana biya na ko da yaushe, sai ina kai mishi ruwa yana biya na har ni tara kuɗi, ni je ni sami asusu ni tara kuɗi. Bayan na gama ɗiban ruwa na, sai ni lisa kuɗi na na ga sun kai min 10,000. Sai na kai ma mama na, ni ce gashi ina son in zo makaranta.
Na tashi mu biyu muke da ni da 'yar uwata Husaina. Muna so mu yi makaranta, muna firamare, mun ƙara firamare da shekara 10. Babanmu bai da kuɗin da zai samu secondary school. Sai ya ce muna don Allah mu yi hankuri har a yi mai albashi yana samu secondary. To an kai mai albashi ya zama ba mu ɗaya muke, muna da yawa cikin family ɗinmu, 'yan gidanmu waɗanda aka ciyarwa kuɗi sai su ƙare wurin ciyar da abinci. Mun ka ce mai baba ya za a yi, sai ya ce ku ƙara hankuri da ainihin wani albashi insha Allahu ina sa ku. An ka sake wani albashi kuma haka nan ta kasance. Sai ni taho ni ce to Husaina, yanzu ya za a yi mu shiga makaranta tun da ke gani muna so mu shiga makaranta? Sai ta ce to Hassana, ni ke gani ban iya komi ba. Gwamma dai ke ya ki ɗan yi tunanin tun da ke ga ki ayyata. Sai ni ce mata tawa yayi. Sai ni taho ina kama yin design ɗin siffa da lalle da kitso. Ina yi ma amare ko kuma buki hakan ga in ya samu ina yi, ina samun asusu ina sawa ina ajiyewa.
In ni samu asusu na in sa in aji har ni tara kuɗi ni kawo mai, ni ce baba gashi na samu kuɗi a kai mu makaranta. Sai ya ce to yayi, Allah ya miki albarka.
An zakulo mahalarta taron ne daga jihohin Kaduna, Kano, Katsina, Jigawa, Zamfara, Sokoto, Kogi, Abuja da jihar Niger. Yanzu kuma sai batun yanayi, inda hukumar kula da yanayi ta Najeriya ta ce nan da kwanaki 3 masu zuwa mazauna wasu jihohin ƙasar nan da suka hada da Kano da Jigawa da Kaduna da Bauchi da Plateau da Yobe da Gombe da kuma Borno za su fuskanci ruwan sama mai yawan gaske, abin da ya zama gargaɗi ga mazauna waɗannan jihohi. Sai dai hukumar ta ce saɓanin waɗancan ƙasashe, mazauna jihohin da ake sa ran za su samu ruwan madaidaici sun hada da Katsina da Abuja da Kebbi da Niger da Kwara da Kogi da Nasarawa da kuma Adamawa. Sauran sun hada da Taraba da Benue da Cross River da Oyo da Ogun da Lagos da Osun da Ondo da Edo da kuma Ekiti. Sai kuma Delta da Bayelsa da Akwa Ibom da Imo da Ebonyi da Enugu da Anambra. Yanzu kuma sai batun kiwon lafiya, da ministan lafiyar Najeriya Dr. Osagie Ehanire ya ce ƙasar nan ta fi kowace ƙasa yawan masu kamuwa da zazzaɓin cizon sauro ko malaria da kuma mace-macen da cutar ke haddasawa. Ministan ya bayyana haka ne a yayin jawabin da ya gabatar a ranar Laraba a Abuja a yayin taron tunawa da ranar zazzaɓin cizon sauro ta duniya a ƙarƙashin jagorancin ma'aikatar lafiyar ƙasar nan tare da haɗin gwiwar ƙungiyar masu fafutukar daƙile cutar zazzaɓin cizon sauro ta Rollback Malaria, wato suka shirya da sauran masu ruwa da tsaki. Da yake tsokaci a kan rahoton zazzaɓin cizon sauro na duniya na shekarar 2021, ya ce kaso 27 cikin 100 na yawan waɗanda ke kamuwa da zazzaɓin malaria a Najeriya suke. Haka zalika ƙasar ke da kaso 25 cikin 100 na yawan waɗanda cutar ke kashewa a faɗin duniya. Wata ƙididdiga ta daban kuma ta nuna cewa cutar ta malaria na shafar akalla kaso 98 cikin 100 na al'ummar ƙasar nan, kamar yadda ƙaramin ministan lafiya a ƙasar nan Olurunmi Mamora ya tabbatar. A nan kuma shirin zai ja birki, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa masu sana'ar sayar da kaji a jihar Kaduna na kokawa akan ƙarancin ciniki a yayin da ƙaramar sallah ke ƙara karatuwa. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafinmu na sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, to babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'annan ku shafi kanta. Nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali, daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Tunda kuma lokaci yayi da shirin zai ɗora, inda a yayin da bikin ƙaramar sallah ke ƙara karatowa, wasu masu sana'ar sayar da kaji a jihar Kaduna suka koka dangane da rashin cinikayya a bana. Waɗanda lamarin ya shafa sun nuna damuwarsu ne akan mabambantar hirar da kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya yi da su a ranar Talata a birnin na Kaduna. A cewar su, lamarin abin damuwa ne matuƙa, tare da cewa suna da kyakkyawan fata ganin sauyi da zarar ma'aikata sun samu albashinsu na watan Afrilu. Ziyarar da wakilin kamfanin dillancin labaran nan ya kai wata fitacciyar kasuwar kaji da ke kantin koli a cikin wato kantin koli a cikin babbar kasuwar Kaduna, ya ga wato ya ci karo da tsirarin mutane da ke hada-hadar sayan kaji da dangoginsu. Wani mai sayar da kaza mai suna Kabiru Yunusa ya shaidawa wakilin kamfanin dillancin labaran nan cewa duk da dai farashin kajin bai tashi ba, amma duk da haka babu ciniki. A nan kuma kamfanin sada zumunta na Twitter ya sanar da cewa ya yi rajista a matsayin kamfani a ƙarƙashin dokokin Najeriya. A cikin watannin baya da kamfanin ya amince da sharuɗan da gwamnatin tarayya ta gindaya masa kafin ta ƙyale shi ya ci gaba da aiki a cikin ƙasar nan. Najeriya ta dakatar da kamfanin a watan Yunin bara ne bayan da ya goge wani sako da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya wallafa. Wato Twitter ya kare kansa, yana mai cewa saƙon ya taka tsarin aikinsa, sai dai gwamnatin tarayya bata gamsu da matakin ba. Sai bayan watanni 7 ne Najeriya ta ɗage wannan haramci, wato a watan Janairun bana, shi ma sai da Twitter ya amince da wasu sharuɗa, ciki kuwa har da yin rijista a ƙasar nan kafin ƙarshen watan Maris. Wani wakilin kamfanin ya tabbatarwa da kafar yada labarai ta BBC cewa kamfanin ya cika waɗannan buƙatun. Daga ɓangaren labaran ƙetare kuma, ɗaukacin mayaƙan Tigray sun fice baki ɗayansu daga yankin Afar na ƙasar Habasha, kamar yadda kakakin ƙungiyar TPLF Getachew Reda ya wallafa a shafinsa na Twitter. Saƙo ga al'ummar ƙasashen waje da 'yan ƙasanmu da suka damu da halin da muke ciki, don haka muna shaida muku cewa babu mayaƙin Tigray ko guda ɗaya a yankin Afar, sun fice baki ɗayansu, inji saƙon da ya wallafa. Mr. Getachew ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters a ranar Litinin cewa yana fatan wannan matakin zai sanya a kai kayan agaji, musamman ma abinci, ga waɗanda ke tsananin buƙatar taimako a yankin da ke fama da matsanancin fari. Tun bayan ɓarkewar yaƙi a tsakanin gwamnatin Habasha da 'yan tawayen Tigray, ƙasar ke cikin tsaka mai wuya. A yayin da yarjejeniyar dakatar da buɗe wutar da aka cimma a watan jiya ta ba da damar kai manyan motocin kayan abinci guda 144 kacal zuwa yankin, kamar yadda shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana, a yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke cewa akalla motocin abinci 100 ya kamata a riƙa kaiwa yankin a kowace rana. A ranar Litinin, ayarin motocin kayan abinci 70 a ƙarƙashin sa idon Majalisar Ɗinkin Duniya suka shiga yankin na Tigray. Shugaban shirin wanzar da zaman lafiya na gwamnati a yankin Afar, Ibrahim Hamid Muhammad, ya shaida wa BBC cewa mayaƙan Tigray sun janye daga yawancin wurare, amma har yanzu akwai da dama daga cikinsu da ba su fice ba. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi gargaɗin cewa duk ƙasashen da suka shigar wa Ukraine fada a yaƙin da take yi da ita za su gamu da abin da ya kira martani a cikin sauri kamar ƙiftawar walƙiya. Da yake magana da 'yan majalisar ƙasar a birnin Moscow, ya ce Rasha na da manyan matakan da za ta iya ɗauka idan hakan ta kama. Shugaban na Rasha ya ƙara da cewa an riga an yanke hukunci akan abin da martanin zai kunsa, amma bai bayar da wani ƙarin bayani ba. Ranar Talata Mr. Putin ya shaida wa Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres cewa har yanzu yana fatan tattaunawar sulhu da Kiev za ta yi tasiri. Ranar Laraba ne ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya sake gargaɗin cewa akwai hatsarin rikicin Ukraine na iya kaiwa ga yaƙin duniya na uku, amma ya ce yana sa ran za a kawo sa da yarjejeniyar zaman lafiya. Daga fagen wasanni kuma, Liverpool na gab da zuwa wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai karo na uku a cikin shekaru 5 bayan da ta samu nasara akan Villarreal da ci 2-0 a wasan farko na zagayen kusa da na ƙarshe da suka fafata a filin wasa na Anfield a ranar Laraba. Liverpool ta ci ƙwallaye biyu ne a cikin mintuna 2 ta hannun 'yan wasanta Jordan Henderson da Sadio Mane. A yanzu haka dai a iya cewa ƙungiyar ta Liverpool na da damar lashe jimillar kofuna har guda huɗu a kakar wasanni ta bana, domin kuwa bayan fatan kaiwa wasan ƙarshe na gasar zakarin nahiyar Turan, tazarar maki ɗaya ce kacal tsakaninta da Manchester City, wato kacal Manchester City ta baiwa Liverpool ɗin a gasar Premier Ingila, wanda ya rage wasanni huɗu a kammala shi. Tuni dai Liverpool ɗin ta lashe kofin Carabao, akwai kuma gasar cin kofin FA da za ta fafata wasan ta da Chelsea a ranar 14 ga watan Mayu. A nan kuma Arsenal za ta tattauna da ɗan wasanta Nicolas Pepe mai shekaru 26 akan makomarsa a ƙarshen kakar wasanni ta bana, inji jaridar Standard. Manchester United na tunanin kashe Euro miliyan 50 domin siyo ɗan wasan tsakiyar Leeds United da Ingila Kalvin Phillips mai shekaru 26 a wannan bazara, inji jaridar Athletic. Borussia Dortmund za ta fafata da Manchester United wajen sayan ɗan wasan gaban Ajax da Ivory Coast Sebastien Haller mai shekaru 27, inji jaridar Sun.
Barcelona na aiki tukuru domin sayan dan wasan gaban Bayern Munich Robert Lewandowski mai shekaru 33, amma har yanzu ba a kai ga buɗe ƙofa ba ga dan wasan na ƙasar Poland, inji jaridar Fabrizio Romano. Manchester United na sane da cewa bazarar nan na iya zama lokacin da ya fi dacewa a gare ta ta iya sayan dan wasan Ingila Declan Rice na West Ham mai shekaru 23, inji jaridar Standard. Dan wasan Everton da Ingila Dominic Calvert-Lewin mai shekaru 25 zai fi son komawa Arsenal fiye da Newcastle, inji jaridar Football Insider. Tsohon dan wasan Everton James Rodriguez mai shekaru 30 yana sa ran komawa Turai, inji jaridar Star, wacce da ita muka kammala shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.